Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wani abu da ya kamata mu gode ma CNSP na cewa da suka yi juyin mulki suka ɗauki wani mataki, wallahi da ba su ɗauka ba kuma ba dan Allah ya kiyaye ba, da yau Niger Allah kawai ya san cikin halin da muke. Sannan kuma da ƙoƙari da hukumar mu take, musamman ma ministar cikin gida, don a ƙara ma jami'an tsaro kayan tsaro da kayan aiki, da kuma cewa Thomas Sankara shekara yau 38 da aka kashe shi, amma mun ga wani sabon Thomas Sankara da yake aiki, da jinjinawa da ya kamata mu yi ma minista ta karatu Dr. Elizabeth. Na farko dai kayan aiki da muka gani minister na Interior sun siyo sun kai ma Garde Nationale da Police Nationale. Garde Nationale kaɗai an kai musu motattaki masu ɗaukan sojawa su riƙa zarganiya da su cikin daji, da wani abu da suke kiransu Commissariat Polyvalent. Wannan motoci ne ko kuma mu ce sojawa ne na aiki da ake haɗawa wanda suna iya shiga nan da nan cikin gaugawa, duka wani tashin hankali, duka wani abu, nan da nan su je da wuri-wuri su yi intervention, su gyara abun, su kare. Kuma abu ne wannan cikin jinjinawa. Su ma Police Nationale haka, an kai musu motoci, an kai musu kayayyakin nasawa da syringes da hattanti irin ruwa wanda in sun shiga daji suke amma bacci a ciki ko kuma suke zama da shi. Kayayyaki ne ga sunan, motoci kenan da kayan sawa da takalma da tent da sauran abubuwa. Wannan farkon tafiya ne kawai na cewa hukumarmu da kuɗinmu ne na ƙasa, ba da kuɗin bashi ba, ba daga tallafi ba da wani wuri, da kuɗinmu ne na ƙasa hukumarmu ta ce ta siyo wa'innan abubuwan. Abun alfahari ne yau ga ƙasarmu a ce ban mu gani ana zuwa ana yi mana tallafi na ƙasƙanci, musamman ma wurin tsaro. Nan muke ƙara kiran 'yan uwa na cewa wa'innan kuɗin da muke haɗawa a Fonds de Solidarité musamman, mu ci gaba da zuba abun da zamu iya zubawa, tunda abu ne wanda hukumarmu take yi don ta siyo kayayyakin tsaro, don su siyo kayayyakin noma, don su siyo abubuwa wanda suke bunƙasa arziki. Ga nan ba nan ta Fonds de Solidarité, 'yan uwa, ba dala 20 ba kawai ake magana. Duk abin da zaka iya zubawa ka zuba don mu bunƙasa ƙasar mu tare insha Allah. Abun kuma mai matuƙar muhimmanci wanda CNSP suka yi lokacin da suka juya mulki shine na riƙe shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, ba a samu aka hidda shi daga Nijar ba. Abun da ya faru yau a Madagascar, idan kuna tuna lokacin da hayaniya ta yi yawa sosai, zanga-zanga ta yi zafi, aka zo ma har sojawa suka yi to suka ce su sun zamna tare da 'yan ƙasa, ba za su yi halbi ba bisa masu yin zanga-zanga. Sai muka ga nan da nan Faransa ta aiko su jirgin sojawa, jirgin yaƙi, ya ɗauki ɗan Faransa nan da yake mulkin Madagascar, ya hidda shi daga Faransa. Nan mugun abun da suka tabbatar da cewa sun hidda shi, sai ake aiki da kwantikin shi na Facebook ko kuma na Twitter, yake sabko bayanai da sunan shi, da sunan cewa wai shine shugaban ƙasar Madagascar har yanzu, kuma har yake zancen shine ma yake mulkin Madagascar kenan, shine yake da authority, shine yake da haƙƙin magana a bisa ƙasar shi. Da aka yi wannan abun a Niger, idan kuna tuna lokacin da aka yi juyin mulki, nan da nan suka je ambassador Faransa, su Hassoumi Massaoudou da sauransu suka gudu. Akwai sauran ministori da yawa na Bazoum wanda ba su cikin Niger. Da aka ce a lokacin nan da aka yi juyin mulki CNSP sun saki Bazoum, ko kuma cikin wasu 'yan kwanaki sun sake shi, aka samu aka hidda shi daga ƙasa Niger kenan, Bazoum da ministorin shi daga waje za su riƙa sinyan takarda su ce a zo a yi abin da aka ga dama a Niger. Ƙaramin misali, za a iya tattaro sojawa wanda Bazoum ne shugaban ƙasa kenan, tunda su Turawa shi za su ɗauka shugaban ƙasa, ya yi sinyan takarda na cewa za a aiko sojawa cikin Niamey, dole su amshi Palais Présidentiel don a mai da Bazoum a ciki. Kuma sojawanmu ba inda za su yi, tunda su Turawan nan za su yi aiki da mediyan su don su nuna da cewa Bazoum shine aka zaɓa. Demokarasin nan, kalmar nan da suke ma mutane kullum magana da ita, za su nuna da cewa kenan ana iya kai ma Niger a yaƙi, ana aiko sojawa ko na sai da yawo ko kuma sojawa ma ina ne don su kawo zama lafiya. Alhamdulillah, mu gode ma Allah, mu gode ma CNSP da cewa har yau suna riƙe da Muhammad Bazoum, tunda dan tsaro ne, dan kare ƙasa ne. Daga Difa kuma, wurin ƙara tsaro, mun gani Gendarme National ta Difa su ma sun yi sabon komanda. Idan kuna bibiyan labarin Niger, cikin wannan wata 3 da suka wuce an yi canjin jagorori na commandement na wurare da yawa a cikin Niger, ko kuma zone de defense na Force Armée kenan, ko kuma gendarmerie, ko kuma Garde Nationale, a cikin wurare daban-daban ana cancanzawa, ana sa wasu. Wannan wurin tsaro ne, wurin gyara ne. Daga Tilaberi, abun jinjinawa, mun ga cewa masha Allah hukumar mu sosai ta ba da fuska, tana diba Tilaberi da a ƙara kawo tsaro. Banda ziyaran Baba Cani, wanda mu dai har yanzu 'yan Zandar abu ne yana mana zayi na cewa wayo ne aka yi mana. Baba Cani ya je Ya yi 'yan awoyi, amma ya je Tilaberi sai da ya kwana 2. Alhamdulillah, to abun jinjina. Ministarkin karatu da aka yi wannan komawa lakwal rentrée na bana, daga Tilaberi ta tayi a Walam, can ne ma aka je da ita aka fara rentrée na komawa da karatu. Wannan cikin ƙoƙari ne da hukuma take na cewa duka yara suna da haƙƙin su yi karatu, musamman ma wajejen Tilaberi wanda ƙauyuka da yawa yara an kore su daga makarantunsu. Yanzu hukuma take ƙoƙarin ta ƙara maido da tsaro a wurin nan, yara su koma su ci gaba da karatunsu a ƙauyensu, a garuruwansu, ba tare da sun tashi sun nisanta ba an kai su wani wuri na nesa. Thomas Sankara ya mutu, Thomas Sankara ya tashi. Yau shekara 38 da aka yi ma Thomas Sankara da wasu abokanin shi, aminan shi kisan gilla daga kuma babban abokin shi Blaise Compaoré. Amma shekara 38 yanzu Burkina Faso kamar ma Thomas Sankara bai mutu ba, wani sabon Thomas Sankara ya hito wanda sunan shi Captain Ibrahim Traore. Har yau ya je ya aje amma fleur wurin da aka yi shi na tunanin kullum da Thomas Sankara a Ouagadougou a Burkina Faso. Cikin wannan satin kuma sun yi taro, sun kirayi mutane da yawa Pan-African wanda suka yi magana bisa Afirka, bisa taimakawa. Thomas Sankara yau da yana raye zai ce shi ba dole bane a shi ya riƙe wannan kujeran, tun daga wani Thomas Sankara a jikin Ibrahim Traore wanda yanzu yana aiki kuma yana gyara ƙasan shi. Abu ne alhamdulillah na alfahari a ce yau Burkina Faso Allah ya maido musu wanda ya kama su ya cece su. Mu ma duka ƙasashen mu gashi nan abu ana kamawa, ana ƙoƙari ana yi dan a gyara. Allah ya ƙara kawo mana amma esprit irin na su Thomas Sankara, irin na su Bare Mai Nasara, irin na su Tanja Mamadu, wanda da esprit nan da ruhi nan irin na wa'innan mutanen su ne tabbaci ake samun incin kai na gaske, su ne tabbaci ake ceton ƙasa. Ƙarshen labaranmu na yau kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku a sauran labaru. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.